An fara wannan cece-kuce ne tun bayan da wani tsohon mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan Musa Kamarawa ya fidda wani faifan bidiyo yana bayyana zarge-zarge kan tsohon gwamnan wajen tallafa ma 'yan bindiga, zargin da ministan ya sha musantawa, inda ya ce lokacin gwamnatinsa ya yi sulhu da 'yan bindigan ne don a zauna lafiya, saboda matsayinsa na shugaba babu wata riba da zai samu idan mutanensa na cikin fargaba. Sai dai duk da haka wasu mutanen jihar suna ganin ya kamata ministan ya sauka kuma a bincike sa.
Shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gaggauta sauke shi wannan minista, ƙaramin ministan tsaro. Idan ana son tsaron ƙasa ya samu, dole sai an sauke Matawalle, kuma a tabbatar da cewa an yi adalci, an yi bincike. Kannan idan shugaban ƙasa ya murje ido ya ce ba zai sauke Matawalle ba, mu a shirye muke mu je kotu mu kai gwamnatin Najeriya ƙara, dole sai ta sauke Matawalle domin a gurfanar da shi a gaban shari'a.
Sai dai a cewar Yusha Usani Kwashe, kiran Matawalle ya sauka daga mukamin ministan ba daidai ba ne, saboda ya ce Matawalle ya taka gagarumin rawa wajen samar da tsaro lokacin da yana gwamnan jihar.
Wallahi a lokacin da yake saman kujera ta mulkin jihar Zamfara, sanadiyar sulhun shi, wallahi akwai gonakin da muna iya zuwa mu yi noman su kuma mu ɗeba kayan gona lami lafiya lau mu zo su cikin gida. Amma wallahi yana mai tabbatar maka, tun da ya sauka daga kujerar mulkin gwamnan jihar Zamfara, shi wanga gwamnan ya hau, tun da ake kashe mana mutane a yankin Gwashi, a Dabka, Ruwan Jema, gwamna bai taba zuwa jaje ba, ko ciyaman na karamar hukuma bai zuwa jaje. Wanda lokacin da wallahi Matawalle na saman gwamna ya yi sulhu, ya yi ƙoƙari, amma idan aka kashe mutane gari zai sheko da gudu ya taho ya zo ya jajanta wa mutane da bisa ga halin da suke muke ciki.
Waɗannan kuwa wasu ne daga cikin al'ummar jihar ta Zamfara, inda su ma suka bayyana ra'ayoyinsu kan buƙatar Matawalle ya sauka daga mukamin minista.
A sunana Honorable Jamilu Garba Real daga karamar hukumar mulkin Shinkafi. Duk waɗannan abubuwan da ake suke faruwa, siyasa ce ke kitsa dukkanin waɗannan abubuwan. Kuma mai girma ministan tsaro na ƙasa, mu mun san amfanin shi, mun san kuma irin gudunmuwar da ya ba da ga jihar Zamfara, musamman wajen daƙile matsalar insecurity.
Ni wannan kiraye-kiraye da aka yi na a sauke mai girma ministan tsaro Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun siyasa ce, yarfe ne, kage ne, ba dan talaka ake yi ba. Ko da yaushe haka abin yake, duk shugaban da ya zo zai yi kamfen ne da harkar tsaro, kuma babu wata effort.
A cewar masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya irin su Kwamar Adam Abubakar Kwatarkwashi, lamarin tsaro ne abu ne sai da taka tsantsan. Bincike ne kawai zai iya tabbatar da gaskiyar zargin da ake.
Wannan al'amari ne duk wanda ya shi al'amarin da ya shafi tsaro na kuma mutumin da ake ganin cewa minista ne na wannan tsaro, to yana da kyau a ce an diba wannan al'amarin. Su kuma masu zarge-zarge idan ba su da tabbas, bai kamata su fito suna a bata mishi suna ba, amma dai abu ne wanda ya kamata a bincika kuma a fito a mutane bayani, shin abun nan da ake zargi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Idan ba gaskiya ba ne, wanda ke zargin shi yana da damar da zai je kotu idan ma bai tafi ba, domin ya nemi kotu ta wanke shi kuma ya hukunta su kan sun bata mishi suna.
Game da wannan cece kuce, akwai al'umma da dama da ke cewa su babu ruwansu, kawai abin da suke buƙata a samar musu da tsaro. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.